Ramadan, watan bautan Allah.
Mata a watan azumi mata, mata a watan azumi mata. Kui kallo shauraro na basira, kui kallo shauraro na basira. Da musamme addinin ku ya tsara, da musamme addinin ku ya tsara.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake kasancewa a wannan shiri namu mai albarka na mata a watan Ramadan. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata wancan karo mun tsaya ne akan magana dangane da yaya mace ya kamata amfana da wannan wata na Ramadan wajen yin sallar tarawihi. Hadisi ya zo ingantacce, hadisi mai ban sha'awa, hadisin rahama, hadisin jin kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah azza wa jalla yas'alu mala'ikatahu wa huwa alam. Wata rana Allah madaukin sarki zai tambayi mala'ikunsa, ba wai dan bai sani ba, shi fi kowa sani. Zai ce da su aina kuntum, kuna ina ya ku mala'ikuna. A wata riwayar Allah Tabaraka wa ta'ala aka ce inna lillahi mala'ikatun sayyahin fil ardi. Allah yana da mala'ikun da suke kewaye a bayan ƙasa, aikin su zagayawa a bayan ƙasa, suna kewayewa suna dubawa. Allah ya ɗora musu aiki. Bayan mala'ikun da suke kuttab, wanda suke rubuta ainihin abubuwan da bawa yake aikatawa mummuna ko alkhairi. Waɗannan mala'iku as-sayyahin yaltamisuna ahlal dhikr, suna kewayo suna neman mutanen da suke masu ambaton Allah. Ahlu zikiri a nan gurin ana nufin masu karatun Qur'ani, ahlu zikiri a nan ana nufin masu salatin annabi, ahlu zikiri ana nufin masu subhanallah, ahlu zikiri ana nufin masu astaghfirullah, ahlu zikiri ana nufin masu wa'azi ma, duk ahlu zikiri ne. Ba ana nufin wanda zai zauna a wuri guda ya kewaye kyalle ko wani a makamancin wannan yana ɗaga sauti ba, ba shi ake nufi ba. Wannan bai zo cikin tsarin da annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya koya wa mutane zikiri ba. Su ɗaga sauti suna cewa halummu ila bughyatikum, ku zo ku faɗi bukatunku. Sai su zo, sai su lulluɓe su, su kewaye su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mararna ala ibadin yusabbihunaka wa yuhallilunaka wallahu a'lam. Qala har ra'auni, mala'ikun nan za su zo sai su ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mun zo mu wuce mun tarar da wasu bayinka suna yi maka tasbihi, suna maka faɗin la ilaha illallah. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce shin waɗannan mutane sun ganne ko ba su ganne ba? Sai su ce ma ra'auka, mala'iku za su ce wa Allah ai bayan nan ba su ganka ba ya Allah. Walau ra'auka kanu laka aksara taqdisan wa tasbiha, da waɗannan bayi sun ganka ya Ubangiji, ai sai sun fi yawaita tsarkake ka da kuma yawaita yin tasbihi a gare ka. Suna tambayan ka ya Ubangiji. Allah tabaraka ta'ala zai ce wa ma yas'aluna ni, menene suke tambaya na? Wallahu alam, ba wai dan Allah bai sani ba. Sai mala'iku su ce yas'alunaka aljanna, waɗannan bayan Allah suna tambayan ka aljanna ne. Sai Allah ya ce hal ra'awul janna, shin waɗannan mutane sun ga gidan aljanna ne har suke neman ta? Mala'iku za su ce ma ra'auha, ai ba su ga gidan aljanna ba ya Ubangiji. Sai Allah ce qala kaifa ra'aw law ra'awul janna, to yaya waɗannan mutane a ce da sun ga gidan aljanna wani irin nema za su yi mata? Ai da sun ganta da sun fi kowa tsananin neman ta ita wannan aljanna, kuma da sai sun fi kowa tsananin naci. Kanu aksar su'alan wa talaban wa ilhaha, amma ba su ganta ba, duk da haka imani yasa suna nema. Sannan Allah zai ce da me waɗannan bayi suke neman tsari a gare ni? Mala'iku za su ce yusta'izuna minan nar, bayinka suna neman tsari ne daga wuta. Ya Allah ka raba mu da wuta, Allah ka kiyaye mu daga azabar jahannama. Inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Wutar jahannama ai ba ta da kyau. Wutar jahannama Allah ya tsare mu da ita, ba ta jahannama ba, ta duniya ma tashin hankali ne, ballantana wutar jahannama. Allah ka shiga tsakaninmu da ita, Allah ka raba mu da ita. Mala'iku za su ce ya kai Ubangijinmu, Waɗannan bayan Allah suna nema ka tsare su daga wuta. Allah ya ce sun ga wuta ne? Mala'iku za su ce ba su gani ba. Allah zai ce to yaya da sun ga wannan wuta ne? Inda sun ganta kan aida sun fi kowa neman tsari da ita. Kanu aksar si'adatan wastidaratan minan nar. Allah tabaraka ta'ala zai yi wa albishir wa mala'iku ya ce wa shaidukum anni ghafartu lahum wa adkhaltumul janna. Ina muku shaida ya ku mala'iku, na yafe waɗannan bayi, na yi musu afuwa, na yi musu rangwame, kuma ni na shigar da su gidan aljanna. Mala'iku za su ce ya Ubangiji, a cikin waɗannan mutane akwai wanda fa baya cikin su, shi ba zuwa yayi ma ya ambaci ubangijin ba, shi ba zuwa yayi gurin wa'azin ba, shi wata buƙata ce ta kawo shi. Allah zai ce yau dai na yafe wa duk wanda yake nan. Humul qaumu la yashqa bihim jalisahum wa lahu ghafart. Waɗannan mutane duk wanda ya zauna da su ai baya taɓewa, ai duk wanda ya zauna da su ai yana cikin alheri, ai yana cikin albarka, ai yana cikin rahama. So yake yar uwana, wannan hadisi idan kin lura da shi hadisi ne ingantacce sahihi wanda Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, da Abu Nu'aym da Imam Al-Hakim duk sun ruwaito shi, da Imam Al-Baihaqi da Imam Al-Baghawi a Sharh Sunna da Imam Ahmad. Hadisi ne yana da hanyoyi masu tarin yawa, yana nuna mana falalan ki zamanto cikin masu ambaton Allah dan ki shiga layin waɗanda Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai musu jin kai, zai kuma yi musu rahama. Muna fatan ki yi ƙoƙarin ki amfana da ainihin wannan ambatan Ubangiji a wannan wata mai alfarma, wannan wata na alheri, kuma wannan wata wanda yake na albarka. Ya ke yar uwana, ki sani cewa wannan wata na Ramadana wata ne wanda yake na ni'ima na alheri, wajibi ne ki gode wa Allah kai. Wata ne da Allah yake saukar da rahama, shahrun tunazzalu fihi rahmat. Wannan wata ana saukar da rahama mai yawa. Wa tughfaru fihi dhunub, Allah yana yafe wa bayi zunubi, wasayyi'at, wa tudha'afu fihi alhasanat wal ujur, dukkan lada ana ninninka shi a wannan wata. Wa yurfa'u fihi darajatu, wannan wata mai albarka Allah yana ɗaukaka darajar bayi a ciki. Wa yu'tiqu Allahu fihi ibadahu minan niran. Wannan wata ne da Allah Ubangiji yake yanta bayansa daga wutar jahannama. Allah ya kuɓutar da mu. Ya tabbata a cikin hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzo Allah na cewa idza dakhala Ramadan, yayin da watan Ramadana ya shiga, futihat abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, sai a buɗe su duka, Allah zai sa a buɗe. Wa ghulliqat abwabu jahannam, ƙofofin wutar jahannama kuma gaba ɗaya Allah zai ce a rufe su, saboda Allah baya so mutane su shiga jahannama. Allah ya rahama, Allah jin ƙai yake yi a wannan lokaci mai albarka. Wa sulsilati shayatin, shaidanu kuma a ɗaure su. A wannan watan na Ramadana ana abubuwa kamar haka. Na farko, fatu abwabil janna, buɗe ƙofofi na aljanna, ɗaya kenan. Na biyu kuma shine ghalq abwab jahannam, rufe ƙofofin jahannama gaba ɗaya. Na uku kuma wa sulsilati shayatin, da kuma ɗaure shaidanu waɗanda suke sa mutane su halaka. So duk wanda ka ga yana aikata aiki na ɓarna a wannan wata mai alfarma na watan Ramadana, to ka tabbatar kamar Allah Ubangiji ya kwashe masa albarka ne a rayuwarsa. So wannan yana nuna mana muhimmancin mu tsaya, mu sa himma, mu jajirce, tunda Allah ya rufe ƙofofin jahannama kuma Allah ya buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya. Me ya saura? Allah yana nufin mu yi aiki mu shiga. To amma yau gashi abu ya gagare ki, ba ki iya yin komai, sai ki kwanta, sai kallo, sai dai a kawo miki ki ci ki sha ki ƙoshi, ki kwanta ba ki iya tashi kamar doya, kina zube. Allah ya sawaƙi. Mu yi amfani da wannan dama mu nemi rahamar Ubangiji, mu nemi tuban Ubangiji. Wani zai ce, to gashi an ce kuma wa sulsilati shayatin, an ɗaure shaidanu, to yaya kuma ake samu wani aljani ya buge shi? Yaya ake samu kuma wani ya shaidanci? Eh, a nan ana nufin maradatu shayatin, shaidanu manya-manya masu taurin kai su ne ake ɗaurewa. Amma akwai ƙananan shaidanu da wanda Allah irga ya rubuta ƙaddara, sai abu kaza ya samu wani, sai abu kaza ya samu wani, waɗannan kam suna nan suna kuma aikinsu. Manzo Allah yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya yi azumin Ramadana, ko namiji ko mace, da imani da neman lada, Allah ka azurta mu da yin Ramadana da imani da kai. Ya Allah, ka samu yi Ramadana dan neman ka ba mu lada, ba dan wani ya ga muna yi ba, ya Allah. Wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumin Ramadana da imani da neman lada, an yafe masa zunubinsa. Haka kuma wanda ya tsaya yayi sallah a watan Ramadana, yayi tarawihi, yayi tahajjudi, yayi waɗannan salloli yana mai neman lada saboda Allah yayi, ba dan neman duniya ba, ba dan a ce yana yi ba, ba dan raka suwa ne ba, a'a, saboda Allah yayi, ke ma saboda Allah kika yi. Duk wanda ya wannan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an yafe masa abin da ya aikata na zunubi gaba ki ɗaya, dukkan ƙananan zunubai an yafe masa. A wani hadisin na Bukhari da Muslim, manzon Allah yana faɗa, Allah ya ce kullu alam amalu ibn adam lahu illa siyam, dukkan aikin ɗan adam na ɗan adam ne gabaki ɗaya, amma banda azumi, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Azumi kan nawa ne kuma ni ne nake yin sakayya da azumi. Allahu akbar. Kenan komai da komai babu abin da ba wanda ya isa ya ce ga daraja ko ga yawan ladan azumi, dan wannan kam na Allah ne. Ai Allah shi ya san iya ladan da ke cikin wannan azumi mai alfarma, wannan azumi mai albarka. A wata riwayar manzo Allah ya ce inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa'u minan nar. Kowane yini, kowane dare, kowane rana, Allah Maɗaukakin sarki yana da mutanen da yake ‘yanta su daga wutar jahannama a kullum a watan Ramadan. Allahu akbar. Yi ƙoƙari ya ke baiwa Allah ki shiga cikin waɗannan bayan Allah da Allah zai musu afuwa da rangwame. Yi ƙoƙari ka shiga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai yafe musu a wannan wata mai alfarma. Wa inna li kulli muslimin da'watan yad'u biha. Annabi ya ce kowane musulmi an bashi wata ofa, an bashi wata dama ta wata addu'a da zai yi a wannan rana. Kowace rana ta Ramadana akwai dama da aka ba wa mutum na addu'a da zai wannan garanti Allah ya karɓa. Ki ji wannan falala da Allah ya baki. Fa yustajabu lahu, Allah yana karɓa. Hadisin Imam Ahmad ya ruwaito shi da kuma ainihin wato isnadi ingantacce. A cikin wannan wata kuma akwai Lailatul Qadri. Bayan wannan falala ga Lailatul Qadri, wanda za mu zo mu magana akan Lailatul Qadri. So wannan yana nuna mana wajibi ne mu tsaya mu amfana, mu yi addu'a, mu roƙi Allah. To amma sharaɗin mutum ya yi addu'a Allah ya karɓa shine ya zamanto yana cin halal. Duk wanda yake cin haram ko ya yi addu'a Allah bai zai karɓa ba. Allah karɓa mu da cin haram. Saboda hadisi ingantacce tabbatacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari dangane da wani bawan Allah daga hannu yana roƙon Allah, wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil harami. Annabi ce fa anna yustajabu la. Abincinsa haram ne, abin shansa haram ne, rigar da ke jikinsa, sutura da ke jikinsa ta haram ne. Wa ghuziya bil haram, sannan an ciyar da shi ko an shayar da shi da haram. Fa anna yustajabu lahu, ta yaya ta kaka za a amsa masa? Wannan hadisin yana nuna mana ashe wanda yake cin haram, namiji ko mace, dai ya roki Allah, Allah bai zai karɓa ba. Sai dai kai wani abin da Allah ake ce da shi wato kamun talala, mutum ya ga yana cin haram din kuma komai yana zuwa masa. Ranar da Allah ya cafke ka, to nan kuma zaka gane kuranka, inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka yana nan a madakata. Mai amfani da wannan dama mu nemi afuwar Ubangiji. Ya ke yar uwata musulmi, wannan falala ce da yake nuna wannan wata yana da kyau mu amfana da shi da wannan falaloli masu tarin yawa a ciki. Kuma musulmi na ƙwarai ko musulma ta ƙwarai kullum suna ƙoƙari su amfana da abin da aka gaya musu na falala. Muna fatan Allah ya datar da mu, Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, sai kuma gamuwa ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mata a watan azumi mata, mata a watan azumi mata. Kui kallo shauraro na basira, kui kallo shauraro na basira. Da ku San me addinin ku ya tsara, da ku san me addinin ku ya tsara.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka. Ramadan, watan bautan Allah.